Bismillahirrahmanirrahim. Bazawara ce. Babi na shida. Asabe tun kafin ta ƙaraso su Kasko suka fito daga cikin motar suka nufo ta. Suna zuwa ba su yi wata-wata ba suka hau ta da bugu tamkar sun samu kaya. Hanne na daga nesa ta hango abin da ke faruwa, take ta fara ihun neman a kawo musu agaji. Ɗaya daga cikinsu ya ga Hanne na neman haɗa musu mutane, tuni ya yo kanta. Ai kuwa Hanne na hango sa ta sa gudu tana ihun neman taimako. Asabe sai ihu take tana furta, "Wallahi ba ni ba ce, ga ta can a baya, don Allah kar ku kashe ni." Da yake su Kasko a buge suke, ko fahimtar ta ma ba sa yi, kawai dukan ta suke har suka sumar da ita. Gudun da Hanne ke yi ya sa masu wucewa a mota jefi-jefi suka fara tsayawa. Ko da ya ga hankalin mutane ya fara yowa kansa da Hanne, ya sa maza ya juya wajen su Kasko ya yi musu alamar su tsere ga mutane nan. Nan suka bar Asabe a baje a wajen ko motsi ba ta yi, suka shige motarsu suka tafi. Mutane suka nufo wajen da Asabe take a yashe, sai jini ke fita ta jikinta. Hanne kuwa kuka ta sa tare da jijjiga Asabe da ta daina motsi. Wani mai mota ne ya ce wa Hanne ta tashi su kai Asabe asibiti don a ceto ranta. Sai a lokacin Asabe ta tuna da hakan, suna miƙewa wasu mata da ke cikin Napep suka fito suka taimaka mata. Ta sa ta a motar. Kowa sai Allah wadai da su Kasko ake saboda irin abin da suka yi wa Asabe. Ko da suka je asibiti, da yake mutumin yana da aboki a asibitin, ba su sha wuya ba, nan da nan aka karɓe su. Aka ba ta taimakon gaggawa. Hanne sai kai kawo take tana cizar baki. Shin waye yake son ganin bayanta? Da a ce Asabe ba ta biyo ta ba kenan da yanzu ita ce a gadon da Asabe take a kwance? Wataƙila inda ita ce ma da yanzu ta daɗe da mutuwa, don tabbas ta san sai sun kashe ta. Nan ta tafi tunani, waye zai mata hakan? Shiru tai tana tuna tsofaffin zawarawanta da ta sha artabu da matayensu. Nan ta tsayar da tunaninta a kan Hajiya Delu da ta yi mata furucin duk randa na kuma ido biyu da ke a duniya to tabbas sai na sa an kashe min ke. Don ciwon da kika saka min a zuciyata in ba gawarki na gani ba to ba zan taɓa jin daɗi ba. Duk a waya take furta mata wannan kalmar, sai kuma ta shiga tunanin yaushe Hajiya Delun ta dawo Najeriya har take son kashe ta. Wayar ta ce ta katse mata tunani ta fara ringin. Da sauri ta ɗaga. Alhaji Sani ne, da kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma matarsa ta faɗo mata a rai. Tabbas yadda ta ganta, ta san komai ita ma za ta iya yi a kan mijinta. Nan ta ɗaga wayar da sallama ɗauke a bakinta. Alhaji Sani ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Tun ɗazu nake kiran wayarki ba ta tafiya, sai yanzu na samu nasarar da ta shigo. Ina kika je? Na zo gidan ba kya nan." Hanne ta ce, "Ina matarka take?" Alhaji Sani jin tambayar ya yi wata iri sai ya yi jim sannan ya ce, "Tana gida na baro ta, lafiya kuwa?" Shiru Hanne ta yi sannan ta nisa ta ce, "Ina asibitin Nasarawa, ka zo ka same ni." Ba ta jira amsar da zai ba ta ba ta kashe wayar. Ɗan Liti tun da ya shigo gida ya ga bai ga Asabe ba, ga kuma ƙofar ɗakin Hanne a rufe. Fitowa ya tambayi Asma'u wacce ita kaɗai ya gani a tsakar gidan. Tambayar ta ya yi ko ta san inda Asabe ta tafi. Asma'u ta taɓa baki ta ce, "Na ga sun fita ita da bazawararka, sai dai ban san ina suka je ba." Ɗan Liti ya gaba ba tare da ya kuma cewa uffam ba ya fita waje. Hanne na tsaye wata nas ta fito ta ce, "Ki zo, mara lafiyarki tana son ganin ki." Da sauri Hanne ta nufi ɗakin da Asabe take ciki. Tana shiga ta samu Asabe an sha bandeji a saman goshi da Hanne fuska ta yi mata suntum. Tana ganin Hanne ta ji wani takaici ya kama ta, baki a fashe ta ce, "Wato Hanne ashe kin san wannan mutanen mugaye ne. Shi ne kika bar ni na je wajensu suka min dukan mutuwa." Hanne ta ce, "Haba Asabe, tare muke da ke fa, ta ya na san halinsu ko kuma kalarsu? Wallahi ban san su ba, kuma sai da na faɗa miki tun farko kika ce za ki je ki ga ko zai gane ni ce ko ba ni ce ba." Asabe ta ce, "Wallahi ba zan taɓa yafe musu ba shegu, ba ki ji yadda suka dinga dukan min kaina da ƙafafuwana ba. Gaskiya ban da ni Asabe ina da ƙarfin ƙashi ba da yanzu sun karya ni." Hanne yadda Asabe ke magana baki a kumbure sintin ga surutu ba za ta daina ba, ta so ta yi dariya, amma ta gimtse. Asabe ta ce, "Kira min Ɗan Liti don na san yanzu ya dawo zai ga ba na nan, don na san ma har da alhakinsa na fita ba tare da na tambaye shi ba." Hanne tamkar ba za ta kira Ɗan Liti ba, sai dai wata zuciyar ta umarce ta akan ta kira sa don ya san halin da matarsa ke ciki. Tana kiransa bugu ɗaya ya ɗaga ta sanya a hands-free, ɗan Asabe ta dinga jiyo komai. Ɗan Liti yana ɗagawa ya shiga washe baki yana faɗin, "Hajjaju na ashe Ina ranki, kin san kwana biyun nan da kika daina kula ni duk na bi na shiga damuwa. Hanne ta yi saurin katse sa da cewa, ba wannan na nema ba, dama na kira ka in shaida maka cewa ɗazu zan fita anguwa Asabe matarka ta ce za ta min rakiya, to a hanya muka haɗu da tsautsayi mota ta buge ta, yanzu haka ma muna asibiti. Ai kuwa tuni Ɗan Liti ya sauya murya tamkar suna ganin sa, ya shiga masifa. To don motar ta buge ta ni ne na aike ta? Ina so ki shaida mata wallahi ko ficikata ba zan kashe mata ba tunda ba tura ta ne ba. Dama duk matar da ke fita ba tare da sanin mijinta ba to hakan ce za ta faru da ita. Hanne ta ce haba Ɗan Liti, kai ko tausayi ba ka da shi daman? Ko da Asabe ta tambaya ko ba ta tambaya ba in dai Allah ya rubuto mata ƙaddararta to duk inda take sai ta riske ta. Ɗan Liti ya yi tsaki sannan ya ce to ai sai ta ɗauki ƙaddarar tata tunda ba hana ta na yi ba. Yana gama cewa haka ya kashe wayarsa ya bar Hanne riƙe da waya a hannu. Asabe ta taɓa baki tana cewa Hanne rabu da shi tunda dai yanzu ya san ina asibiti ai shi kenan. Sannan ina so ko na ji sauƙi ki taimaka min kar a sallame ni yanzu. Hanne ta kalle ta ta ce saboda me Asabe? Asabe ta gyara kwanciyarta sannan ta ce iya awa 2n da na yi a asibitin na ji kamar kar na tafi saboda sanyin AC. Murmushi Hanne ta yi sannan ta ce Allah ya shirya ki Asabe, waye zai so zaman asibiti in har ba dole ba, kina jin sauƙi za mu tafi gida. Alhaji Sani sai da ya biya ta rastoran ya siyo wa Hanne abinci da su naman kaji sannan ya nufo asibiti. Su Kasko tuni suka shaida wa Hajiya Sailuba aikin da ta sa su sun kammala. Nan suke shaida mata tabbas ko da Hanne ta ji sauƙi to zai yi wuya ta iya tafiya da ƙafarta. Wani daɗi Hajiya Sailuba ta ji ta yi musu godiya tare da tura musu sauran kuɗinsu a akawunt. Ko da labari ya je wa Hajiya Mariya nan ita ma ta shiga murna suka yanke akan gobe za su je gidan don ganin yadda su Kasko suka mai da Hanne. Alhaji Sani yana shigowa asibiti ya shaida wa Hanne shigowarsa. Nan ta gaya masa lambar ɗakin da suke lokacin suna ta hira da Asabe. Yana shigowa Asabe ta fara kallon hannunsa, ledar da ta gani ya sa ta shiga yasar baki tana lale marhaban. Alhaji Sani ya kalle ta sannan ya ce yauwa sannu da jiki, Allah ya kiyaye gaba. Asabe ta amsa da amin sannan ya dubi Hanne yana mata murmushi. Hanne kau da kanta ta yi don ta san babu makawa wataƙila matarsa ce ta turo a yi mata hakan. Allah ya sa ta tafi da Asabe. Amma sai wata zuciyar ta shiga ce mata kar ki yi zarginta, ki bari ki yi bincike kafin ki yarda ita ce ta sa a yi miki hakan. Alhaji Sani ya matsa kusa da Hanne yana faɗin, My baby, lafiya kuwa na ga kamar kina fushi da ni? Murmushi Hanne ta ƙaƙalo sannan ta ce ni ba fushi nake da kai ba, kawai raina ne a ɓace. Da sauri ya ce Allah ya sa ba ni ne na ɓata shi ba. Hanne ta yi shiru na wasu mintuna har sai da ya kuma ce mata, da muna waya na ji kina tambayar ina matata, ko ta kuma yi miki wani abun ne? Hanne ta yi saurin cewa a'a kawai dai wata motar ce ke bin mu a lokacin da muka taho ɗazu sai na ga kamar motar ta. Alhaji Sani ya ce anya ko ita ce amma ban sani ba tunda ta saba fita wani lokacin ba tare da na sani ba. Nan suka shiga hirarsu gaba ɗaya sun manta da Asabe wacce ta gaji da haɗiyar yawu saboda ƙamshin kajin da take ji. Sai wajen ƙarfe 11 sannan Alhaji Sani ya yi musu sallama tare da ba wa Asabe 20,000 ya ce ta siyi magani. Hanne ta raka sa har wajen motarsa, nan ita ma ya tura mata kuɗi a akawun har 50,000 ya ce ta siya wa marar lafiya ko wani abin ne. Sannan ya shaida mata gobe in Allah ya kai mu zai tafi ƙasar China yin odar kaya, yana dawowa zai zo su yi maganar aure. Yana tafiya Hanne ta yi murmushi sannan ta ce waye ya ce maka a cikin littafin rayuwar Hanne akwai aure yanzu? Hanne ita da aure sai ta gama juya duniya tunda dai ai ta taɓa yi a baya kuma ba ta ji da daɗi ba. Hanne na komawa ɗaki ta samu Asabe har ta fara aikin lomar abinci hankali kwance. Hanne ta kalle ta sannan ta ce Hajiya Asabe, ai kya jira na dawo kafin ki fara ci ko? Asabe ta ce so kike yunwa ta yi ajalina ko kin manta rabona da abinci tun na rana? Nan Hanne ta zauna tana ɗaukar ɗayan take away ɗin ita ma ta fara ci. Asabe tana yagar kaza tana faɗin ai wallahi da a ce kullum zan samu irin wannan cimar da ba zan so barin wannan asibitin ba. Gaskiya Hanne kar ki bari wannan alhajin ya kubce miki, wallahi yana da kuɗi. Dubi 20,000 ya bani, rabon da na riƙe 3,000 ma tawa ta kaina har na manta tun da na auri Ɗan Liti. Sai ga shi yau na mallaki 20,000 tawa ta kaina, o ni Asabe. Hanne murmushi ta yi sannan ta ce, Asabe kina nufin dai Ɗan Liti baya kashe miki kuɗi kenan? Asabe ta taɓa baki ta ce, wallahi ni yanzu ma ba na son maganarsa.
Ni fa a gaskiya na fara sha'awar zawarci Hanne, anya ba samun ɗan Liti zan yi ya sake ni ba ni ma ki dinga fita da ni ko zan dinga haɗuwa da irin waɗannan alhazawan. Hanne ta yi murmushi sannan ta ce, ki yi zamanki da Alhaji ɗan Litinki, shi ma wata rana kika sani ko zai yi kuɗi ke ma ki huta. Asabe ta taɓa baki sannan ta ce, wallahi ban ga lokacin ba, shekara nawa kullum ana abu ɗaya ke dai kawai a yi sha'ani. Bayan kwana 2 da ƙyar Asabe ta bari aka sallame ta don fur ta ƙi yadda. Sai da Hanne ta nuna mata in har ta ƙi yadda to za ta koma gida ta bar ta a asibitin. Kuma ta san in har ta tafi duk abin da zawarawan Hanne suke kawo musu shi kenan za su daina. Haka Asabe ta haƙura aka sallame su suka yo gida. Tun da suka dawo ake ta zuwa yi wa Asabe jaje saboda cewa suka yi mota ce ta buge ta. Hanne kuwa tun daga ranar wannan lambar ba su ƙara kiranta ba, hakan ya tabbatar mata da lallai so aka yi a kashe ta Allah ya kare ta. Yanzu daga ta ga baƙuwar lamba an yi mata magana sai ta yi banza da mutum ko kuma ta yi blocking ɗinsa. Su Hajiya Sailuba yau Laraba suka shirya zuwa gidan su Hanne, don suna so su gani da idanuwansu in aikin kasko ya yi. Wajen ƙarfe 4 suka zo, sai dai kash yau ma kamar kullum Hanne ba ta nan. Sai dai sun samu Asabe a tsakar gida zaune hannunta da goshinta da bandeji. Kallon juna suka yi sannan suka ƙarasa suna mata sannu da gida. Asabe da yake ta gane Hajiya Sailuba don haka tuni ta shiga yasar baki tana faɗin, Hajiya sai yau a gari ga shi yau ma kin zo mutuniyar taki ba ta gida. Hajiya Sailuba ta kalli Asabe sannan ta ce, dama ba ita aka yi wa dukan tsiya ba. Asabe ta kalli Hajiya Sailuba sannan ta ce, kina nufin ki ce ke ce kika sa a yi mata duka shi ne bai same ta ba ni suka sauka a kaina. Da sauri Hajiya Sailuba ta shiga inda-inda tare da cewa ba ni ba ce kawai dai an ce an yi mata duka kuma na ji kin ce ta fita. Asabe ta dubi Hajiya Sailuba sannan ta ce to wai uban waye ya shaida miki an yi mata dukan? So nake na san waye ya faɗa miki don wallahi ba zan yarda ba in har na gansa wanda ya yi dukan. Tuni su Hajiya Sailuba suka miƙe don in har ba su tafi ba to tabbas Asabe za ta iya tara musu mutane. Sai dai me? Suna fitowa ƙofar gida suka samu Hanne a tsaye ita da Alhaji Hamza a jikin motarsa suna ta faman dariya. Kana ganin su ka san a cikin shauƙin so suke. Ai kuwa wata iriyar zabura Hajiya Sailuba ta yi ta ɗauki wani itace ta nufi wajensu gadan-gadan. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Ku dai ci gaba da haƙuri, kun san yanzu ake typing. To dole sai in ta yi sannan nake kawo muku. Amma dai insha Allah za mu ci gaba da kawo muku littattafai insha Allah kamar yadda aka saba. Mun gode sosai.